Sauraro, Assalamu alaikum. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a yau 'yan takarar shugaban ƙasar Amurka na kammala yaƙin neman zaɓe gabanin zaɓen da za a yi a yau Talata. Wani alkali a jihar Pennsylvania ya ɗage wa Elon Musk haramcin cacar dala miliyan 1 kan zaɓen shugaban na Amurka. A Najeriya kuwa, 'yan majalisa arewacin ƙasar sun ce kisan mummuke sabon harajin da gwamnati ke son bullowa zai yi wa yankinsu.
A wajenmu zai ƙara saka wannan yanki namu na arewa gabaki ɗaya cikin bala'i, cikin masifa, cikin talauci, cikin tashin hankali. Kuma a matsayinmu na wakilan jama'an Allah da za mu haɗu mu haɗa kai gabaki ɗaya, ba za mu yarda gaskiya da wannan kuduri da zai kawo ba.
Lauyan da ke kare yaran nan da aka gurfanar da su gaban kotu kan cin amanar ƙasa ya yi ƙarin haske kan batun sakinsu da shugaban Najeriya ya bada umarni.
Ka san yanzu ba za mu iya sanin gaba ɗaya za a fidda su ko kuma a'a yaran ƙanana ba. So ka san shi Attorney General a ƙarƙashin sashi na 174 ai yana da power zai dakatar da charges ɗin ma yaran. To amma ba ni da masaniya akan manyan.
To za kuma mu je jihar Kano inda za a fara yi wa baƙi rijista a jihar, amma za mu fara da labaran duniya. 'Yan takarar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris da kuma Donald Trump na gangamin yaƙin neman zaɓe na ƙarshe inda suke gudun ya da ƙanin wani. Wannan ne dai ɗaya daga cikin zaɓuka masu tsauri da jan hankali a tarihin zaɓen Amurka da aka taɓa gani. Tuni kuma gwamman miliyoyin Amurkawa suka kaɗa ƙuri'arsu a zaɓen wuri da aka fara.
Many voters on both sides say this may be the most significant election in their
Wakilar BBC ta ce yawancin masu kaɗa ƙuri'ar sun ce wannan zaɓe na da matuƙar muhimmanci a rayuwarsu, kuma babu tabbacin wanda zai nasara a zaɓen, duk wadda cewa kashi 1 bisa 3 na Amurka sun amince ƙasar ba ta tafiya kan tsarin da ya dace. Mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris dai za ta kammala yaƙin neman zaɓen nata a Philadelphia, yayin da Mr. Trump kuma zai kammala a jihar Michigan kamar yadda ya yi a shekarar 2016 da kuma 2020. Wani alkali a jihar Pennsylvania ya bari a tajirin nan mai shafin sada zumunta na X ya ci gaba da cacar da yake sanyawa ta dala miliyan 1 a kowace rana domin yi wa magoya bayan jam'iyyar Republican rijista a jihohin da zaɓen zai fi zafi. Tun da farko dai wani alkalin na daban a birnin Philadelphia ya kafe cewa Elon Musk ɗin wato yana yin cacar ne da ta saɓa wa doka saboda tamkar sayan ƙuri'a ne. Alƙalin na Pennsylvania daidai bai ba da wani dalili na ɗagewa Mr. Musk ɗin haramcin ba. Elon Musk zai ɗan gani kashenin Donald Trump ne, kuma kwamitin da ke taya shi yaƙin neman zaɓe ya ce kawo yanzu sun ba da kyaututtukan da ake gani kamar caca da kuɗin ya kai dala miliyan 61, huɗu daga ciki kuma a jihar ta Pennsylvania. Amurka ta sake kiran Isra'ila ta ƙara yawan kayan jin kai da ake kaiwa Falasɗinawa farar hula da ke tsananin buƙatar abinci da magunguna a Gaza. Sakataren harkokin wajen ƙasar Antony Blinken ya isar da wannan saƙon ga ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant a tattaunawar da suka yi ta waya. Ma'aikatar cikin gida ta ce bata ga wani abin a zo a gani da Isra'ila ta yi ba na ƙara kayan agajin, duk wada gargaɗin hakan da aka yi wa gwamnatin Netanyahu. Amurka dai ta gargaɗi Isra'ila kan za ta iya ɗaukar tsatsauran matakin dakatar da tallafin soji da take baiwa ƙasar idan har bata kyautata shigar da agajin daga nan zuwa tsakiyar watan Nuwambar nan ba. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka ta soki matakin ƙasashen China da Rasha a zauren kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan abin da ta kira baiwa Koriya ta Arewa kariya ba tare da jin kunya ba. Mataimakin jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Robert Wood ya ce wannan ya ƙara baiwa Koriya ta Arewa damar cin karanta babu babbaka.
Two members of this council, China and Russia, have repeatedly shielded the DPRK.
Ya ce mambobi na kwamitin nan, wato China da Rasha, suna ci gaba da baiwa Arewa kariya da yin biris da takunkuman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kakabawa ƙasar kan kera makaman nukiliya da ƙara ƙaimi kan tabbatar da hakan. Ministan gine-gine na Sabiya ya amince da yin murabus bayan haɗarin da aka samu a tashar jirgin ƙasa da ya hallaka mutane 14 a birnin Novi Sad. Goran Vesic dai ya ce wato ba zai guje nauyin da ya rataya a wuyansa ba na gaza sanya ingantattun rumfuna a tashar jirgin ƙasar, wadda ya ƙara ta'azzara abin da ya faru, don haka ya ga babu abin da ya face ya sauka daga mukaminsa. Vesic ɗin ya ce yana da ƙwarin gwiwar binciken da ake gudanarwa zai wanke shi a idon 'yan ƙasar. Jam'iyyun adawa dai sun ce cin hanci da Rashawa ya taka rawa kan faruwar wannan lamari, kuma a watan Yuli da ya wuce ne da aka kammala aikin kwangilar gyaran tashar jirgin kasan ta Novi Sad wadda aka ɗauki shekara 3 ana yi. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Sama Dalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Amurka. An kai kololuwa a yaƙin neman zaɓe, kuma nan gaba kaɗan ne za a kaɗa ƙuri'a ɗaya daga cikin zaɓukan Amurka masu sarƙaƙiyar gaske. Tuni dai wasu miliyoyin Amurkawa suka kaɗa ƙuri'unsu a bisa tsarin zaɓen wuri. Sai dai ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a na ci gaba da nuna cewa babu wanda za a iya bugun ƙirji a ce zai yi nasara a zaɓen tsakanin mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris da kuma tsohon shugaban ƙasar Donald Trump. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Bayan shafe watanni ana yaƙin neman zaɓe mai zafi da jefa kalaman suka da caccaka ga juna tsakanin 'yan jam'iyyar Republican da kuma Democrats, a yanzu hankali ya karkata ga yadda zaɓen zai gudana da kuma yadda ɓangarorin biyu za su rungumi kaddara a wuraren da sakamakon zaɓe zai yi masa bazata. 'Yan takarar biyu sun mayar da hankali wajen neman goyon bayan jama'a, musamman a manyan jihohin da a tarihi suke bayar da nasara ga 'yan takarar shugaban ƙasar. Kamala Harris za ta kammala yaƙin neman zaɓen nata ne a wani gangami a Pennsylvania, jiha mafi girma a cikin jihohin da 'yan takarar biyu suka fi mayar da hankali a yaƙin neman zaɓen nasu. Mataimakiyar shugaban ƙasar ta shaidawa magoya bayanta cewa tana da yakinin samun nasara, amma duk da haka dole sai sun fito domin kaɗa ƙuri'unsu. Ta ce zaɓen wata dama ce ta buɗe sabon babi a tarihin siyasar Amurka, wadda ta ce a tsawon lokaci ta zamo siyasar raba kan jama'a. A nasa ɓangaren, Donald Trump zai kammala yaƙin neman zaɓen nasa ne a wani babban gangami a Michigan, kamar da yadda ya yi a zaɓukan 2016 da kuma 2020, sai dai shi ma ya shafe lokaci mai tsawo yana gangami a Pennsylvania, jihar da ta baiwa shugaba Joe Biden nasara a karawar da suka yi a baya. Ya sha alwashin gyara dukkan kurakuran da ya ce gwamnati mai ci ta tafka a Amurka da kuma jaddada aniyarsa ta kawo ƙarshen kwararar baƙi cikin Amurkan.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da rahoton da ya haɗa mana. To kan zaɓen na Amurka na tattauna da abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi wanda yake jihar Minnesota, ga kuma abin da ya shaida mini game da yadda shirye-shiryen suka kankama.
To Badar, an jima kaɗan ne za a buɗe rumfunan zaɓe kamar yadda aka saba irin za su iya zuwa su yi zaɓe tun kafin ranar da za a kaɗa ƙuri'a.
It's been the big talking point that Hakim Ziyech has been allowed to.
Saboda haka nan yanzu idan gari ya waye Amurka za a ga, saboda yanzu tsakar dare ne, so idan gari ya waye Amurka za a ga mutane sun je sun yi layi a rumfunan zaɓe sun kaɗa ƙuri'arsu. Sai dai ana ganin cewa a wannan karan akwai alamar cewa za a tsaurara tsaro a wurare daban-daban, musamman ma a wuraren da suka shafi cibiyoyin kaɗa ƙuri'a kenan.
Ka ce za a tsaurara matakan tsaro, shin me hakan yake nufi?
Ito duk da dai zuwa yanzu ƙuri'un wuri da aka kaɗa da sauran abubuwan da suka faru dai babu wani batu ko kuma samun wani abin da ya shafi misali a ci matsala ta tsaro. Amma akwai barazana sosai haka musamman a shafukan sada zumunta da irin wasu kalamai da ake ji daga 'yan siyasa. Sannan kuma kwanaki can akwai wasu mutane da aka samu, ko in ce wani mutum da aka kama wanda ake ganin yana kitsa hari wanda zai kai a ranar kaɗa ƙuri'a.
Jama'a, assalamu alaikum.
Saboda haka shi yasa wasu jihohi da wurare da dama a Amurka suka ɗauki tsauraran matakan tsaro kamar na sanya irin shinge haka zuwa wurin da za a kaɗa ƙuri'a. Sannan suka kawo akwai karnuka haka waɗanda ake sa ran za a gani waɗanda za su irin masu sunsuno bam haka ko wasu abubuwan da ke da hatsari.
Mun san cewa 'yan takara sun tsananta kamfe a jiya. Shin kamar me ya faru zuwa cikin daren da ya gabata?
Kafin rana ta faɗa dai har zuwa faɗuwar rana a nan Amurka gaskiya suna ta kamfe ɗin baji ba gani ba dare ba rana za a ce kenan.
An fara gudun ya da ƙanin wani kenan.
Ita Ƙwarai da gaske, ita Kamala Harris Dama ta dage ne ta zauna a nan jihar Pennsylvania saboda jiha ce mai muhimmanci. To ita a nan dama ta tsara za ta kammala yaƙin neman zaɓen nata, amma ta je wurare daban-daban kamar irin su birnin Pittsburgh da su Reading, duk ta je nan. Kunce a Reading an ga ta je tana ƙwanƙwasa gidaje, tana bi kamar gida-gida kenan. Ashe Kamala Harris ce ta zo tana maka batun cewa ka fita ka je ka yi zaɓe gobe, kuma san cewa wannan zaɓen yana da muhimmanci domin shi ne zai tantance makomar ƙasar. Shi kuma ɓangaren Donald Trump ya kammala zaɓen shi a Pennsylvania, ya je Michigan, kuma ya bayyana mutane dai cewa idan suka zaɓe shi to zai magance dukkanin waɗansu matsaloli da ƙasar take fuskanta. Sannan kuma wani bambanci da a maganan batun rufe kamfen ɗin nan, musamman jawaban da suka yi, shine ita Kamala Harris kwata-kwata ta kauce ma ambato sunan Donald Trump. Amma shi kuma ya ci gaba da jawo sunanta yana alakanta ta da wasu miyagun abubuwa da haka.
Abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi kenan daga jihar Minnesota a Amurka. To yanzu kuma sai Najeriya, inda batun sabuwar dokar haraji ke ci gaba da kada wato tada kura a ƙasar, inda yanzu haka batun ya haɗa kan kusan 'yan majalisun dokokin ƙasar da suka fito daga yankin arewaci, duk da bambancin siyasar da ke tsakanin su. Tuni dai shugaba Bola Tinubu ya ce ba zai janye kudirin da ya gabatar wa majalisar ba, duk da shawarar majalisar tattalin arzikin ƙasar da ta nemi ya dakatar da wannan kudirin. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
'Yan majalisun arewacin Najeriya da dama ne suka fito ƙarara suka bayyana matsayarsu ta ƙin amincewa da batun sabuwar doka harajin wadda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da nufin sauya yadda ake tattara haraji a Najeriya da kuma yadda za a riƙa kasafta shi. Suna cewa tanade-tanaden da dokar ta yi na nuna yadda za a ƙara komar da yankin arewacin Najeriya baya, wanda dama yake fama da koma bayan haɓakar tattalin arziki dalilin rikice-rikice a yankuna da dama. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi watsi da shawarar da Majalisar Kula da Tattalin Arziki ta ƙasar ta bashi na ya dakata da wannan sabuwar doka. Honorable Ali Sani Madakin Gini daga jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar NNPP shine mataimakin shugaban marasa rinjaye na majalisar wakilai, ya ce ko me za a yi sai sun yi wa wannan dokar turjiya.
Amma dai da muka ga wannan abu an kawo shi, mu kuma muka yi amfani da damanmu a ranar da aka karanta shi, mu kuma muka gabatar da kuduri wanda ni na tashi na yi magana akan wannan kuduri na muna kira ga gwamnati kar ta taɓa wani abu na haraji. Kaga abin nufi, wannan abu da gwamnati ta kawo already mu ya ci karo da ƙuduri wanda aka kawo a majalisa, kuma wannan ƙudurin majalisar mu ta karɓe shi. Mu a wajen mu zai ƙara saka wannan yanki namu na arewa gabaki ɗaya cikin bala'i, cikin masifa, cikin talauci, cikin tashin hankali. Kuma a matsayinmu na wakilan jama'a, in Allah da za mu haɗu mu haɗa kai gabaki ɗaya, ba za mu yarda gaskiya da wannan ƙuduri da zai kawo ba. Duk mai hankali ya san wannan abu in aka yi shi zai ƙara jefa wannan yanki namu cikin wani bala'i. In dai ba kuma wani abu ake mana na bita da ƙulla ba, wanda kaga kuma in muka gane hakan ne ba za mu yarda ba.
Sanata Ali Ndume daga jihar Borno ya ce idan dai gwamnati ta jama'a ce da aka yi domin jama'a, to ya kamata ta dinga sauraron koken jama'a ta yi musu abin da suke so.
Na yi alwashi a kan cewa zan yi ma kamfen don a tabbatar cewa wannan abun ba su samu nasara a kai ba. Shin arzikin ƙasar nan yanzu daga ina yake zuwa? Ba da kudu maso kudu ba? To yanzu za a ce yanzu duk arzikin da aka samu na mai da ake sayarwa sai a ba mutanen kudu maso kudu kawai ne? Ai ana rabawa ne makasan gaba ɗaya. Saboda haka wannan maganar ɗin nan gaskiya ba a yi tunani a kai ba. Kuma ga ƙasa kusa da mu a Ghana yanzu haraji don halin da suke shiga jiki bai kai namu ba ma. Haraji duk sun ɗauke shi. Dama 17% ne a Ghana, ka je ka bincika yanzu sun mai da shi 3%. An cire 14. Wannan matakin da suke ɗaukawa na mutanen da ba su san abin da suke ciki ba ne, don suna bin ra'ayin IMF da World Bank, abin da maganin da aka ba su.
Fadar shugaban Najeriya cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce, gwamnonin yankin arewacin ƙasar sun fahimci matakin ba daidai ba. Tana cewa shirin dokar harajin baya da nufin ware jihohin arewacin. A halin da ake ciki yanzu, akwai sabbin ƙudurorin haraji a gaban Majalisar Dokokin Najeriya waɗanda za su kawo sauyi da kuma zamanantar da harkokin haraji a ƙasar kamar yadda fadar shugaban ƙasar ta bayyana. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu haka ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Najeriya, Nijar kamar da kuma Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni.